Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan dai muna lafiya, alheri yake muku. To mun gani labari da ya hito shekaran jiya nan na wasu mutane guda 10 wanda su ma dai kam yanzu an zo an amshe musu nationality, sun shiga cikin littahi na 'yan ta'adda na Niger, wanda kuma dai kam su da Niger bam bam bam, sai dai wani abu daban. Wannan idan mun koma baya zan mu tuna da takarda da General Tchiani da kanshi shugaban ƙasa ya sa hannu na cewa duk wanda aka kama yana ba da labarai wanda suna tada tarzoma a cikin ƙasa, ko wanda yana mu'amala da wasu ƙasashe ko da wasu 'yan ta'adda wanda za su kawo ma ƙasa tarzoma ko su kawo ma ƙasa hari, za a iya hukunta shi, a hana shi wuta daga garinsu ko daga ƙauyensu, ko ya shiga kaso, a hana shi hulɗan harkan kuɗi ya aika ko a aiko mishi, kuma har ma ana iya amshe mishi zaman ɗan Nijar. To cikin wanda aka amshe ma zaman 'yan Nijar, shahararrun su dai kam muna iya cewa akwai Mahmud Salah, wannan shugaban ƙungiyar FLL ta 'yan ta'addanci, sannan kuma akwai Alkache Alhada, tsohon ministan cikin gida namu na Nijar, kuma da minista na kasuwanci na Nijar lokacin da aka yi juyin Bazoum, sannan da Hassoumi Massaoudou. Hassoumi Massaoudou babu wanda cikin mu bai san rashin mutunci da ya ta yi ma mutane da 'yan siyasa da talakawa. Hassoumi Massaoudou wanda lokacin da aka yi juyin mulki shi ya tashi yana zuwa nan da nan da can yana kiran sai da yawo da Faransa su kawo ma Nijar yaƙi. Har zama yake a tare da wasu jaridu wai yana cewa wa'annan mutanen matasa wanda suka je suka zamna a Escadrille dare da rana, wai mutane ne 'yan shaye-shaye wanda aka ɗauke su sojawa ne na haya, mutane na haya kenan, ana ba su kuɗi ne ana biyan su don su zamna a Escadrille, ba wai mutanen Nijar ba ne. Ya ce dukkan abin da ake kawai ɗan kusan wani wuri ne a gefen Niamey, wannan ba Nijar ba ne. Hassoumi Massaoudou yau bashi da nationality. Hassoumi Massaoudou yau ya zama ɗan gudun hijira. Darasi na rayuwa yan uwa, duk abin da kake yau, in Allah ya baka mukami, ka yi adalci, ka yi ma mutane kirki, kuma kakka ga wai kai ka zama wani fir'auna. Fir'auna na cewa yau kai kana ganin wai mukamin da kake ka yi ƙarfin kowa. Cikin minti ɗaya Allah yana iya amshan mulkin da ya baka, tun da dama ba ƙarfinka ba ko dubaran ka ce ta kai ka wurin, ikon Allah ne ya baka wurin. Muna fatan wa'annan shugabannin namu za su kama jiki su ma su ci gaba da yi ma ƙasa adalci, da a samu a ci gaba don talakawa su ga adalci na shari'a, na hulɗa, na komi da komi cikin wannan ƙasa tamu mai albarka Niger, don mu ci gaba bi iznillah. Wannan a taƙaice bisa wa'annan mutanen da aka amshe musu jinsiya ko kuma nationality. Sai kuma kishin kishin kin cewa shahararren Madaki, Idrisa Madaki, mai magana da sunan ƙungiyar su Mahmud Salakin, na cewa an kama shi a frontier na Niger da Libi, wasu kuma su ce labari a cikin Libi. Wannan ba ni da ni tabbacin wannan labarin, amma dai haka ne, Madaki yanzu ya ɓace, ba a san ina yake ba, ko yana hannun sojawan Libya suna so su kai shi Niger, ko kuma yana hannun sojawan Niger yana bisa hanya za a kawo shi Niger. Idan mun samu tabbacin labarin kama Madaki, kuma wasu suna hitawa su ce an kama shi, wasu kuma labari su ce wai shine ya ajiye bindiga da kanshi, ya sallama da kanshi kenan. To don insha Allah daga mun samu tabbacin wani abun, kun ji mu da wurwuri da zahi-zahi bisa abin da ya shahi Madaki, bisa abin da ya shahi internet na Starlink, wanda mutane suna koke-koke suna cewa kayan masu kuɗi ne ba kayan talakawa ba ne, da sauran labaru masu muhimmanci insha Allah. Sai kun ji mu kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.